Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 23. Kin san kuwa Abdallah ya jima a falo ƙarami, har sun gaisa da ma sun jima suna fira. Ƙiri-ƙiri ma ta ce a bar shi ya yi jira wai. Ni dai na sanar miki, don Allah ki yi ki gama, a zaune kike yanzu fi sabilillahi. Da mamaki Rauda ta kalli agogon bangon ɗakin, sai ta ga ashe ƙarfe 9 ke neman yi. Ikon Allah, lokaci yana gudu yanzu. Amma bayan ta gama sallah sai da ta yi su turaren wuta a jikinta da sauransu, sannan ta zauna ta shiga tsara fuskarta kamar yacce ta saba. Wato ɓoyayyiyar kwalliyar da ke mahaukacin fito da fuskarta da babban sirrin da ke saka maza haukacewa a kanta. Domin ko kalar saka kwallin da take yi yana matuƙar tasiri wajen ladabtar da kallon cikin ido. Ta ce, "Kina nufin cikin aka shigo da shi?" Salima ta zauna tana kallon yacce ta yi wa girarta, sai mamaki ya kama ta ta ce, "Dole zai shigo ciki, kar ki manta mutumin da ake saka ran zamowa mijinki ne. Wai dama kin iya kwalliya?" Rauda da ta miƙe tana kallon call ɗin na sake shigowa nasa ta ƙarasa wajen tufafinta ta ɗauko su tana faɗin, "Makeup sai an iya, Anty Salima. Ka iya daidaita fuskarka ya wadatar, ban fa shafa hoda ba." Da sauri Salima ta miƙe jin ana kiranta ta fice tana faɗin, "Za mu zauna ne mai ƙawa. Please ki yi ki fito, na kai masa abinci ya ƙi ci." Murmushi Rauda ta yi ta shiga kimtsawa. Bayan ta saka abayar ne ta warware gashin kanta ta caje shi bayanta, ba ta saka masa ribbon ba. Ta ɗauki ɗankwalin abayar ta buɗe shi ta ɗan ninka gabansa kaɗan ta daidaita shi sosai ta cika ɗauri irin na Zahra Buhari. Ta fito sosai ya hau saman suturarta, don sai ta fito ɗas da ita tamkar ka sace ta ka gudu. Turaren ruwa irin mai kaurin nan mai sassanyen ƙamshi na Madina ta buɗe ta shafa a jikinta sosai, don shi ba a shafawa a tufafi don yana iya yin ɗan matsi-matsi. Shi ta shafa a matsayin mai domin ba ta cika son shafa mai ba. Sannan ta ɗauko wayar wajen Salima ta nufi wajen kujerun da 'yan matan nan suke, ta saka takalminta flat ta juya ta fice a ɗakin tare da ta ce komai ba. Ta bar idanuwansu da raka ta da kallo. Har sai da suka kula da sun bi ta da kallo ne su dukansu sannan kowacce ta ɗauke kanta. A natse take takawa ƙwarai, kunnayenta na jiyo mata fitar maza sama-sama haka. Kasancewar su maza in dai suka taru a waje to fa sai surutun nan ya cika waje komai wayewarsu. Ita dai bata yi gigin bi ta babban falon ba. Tana murmushin Salima da ta taho ɗauke da butar shayi. Alamu ta mata da ta mahaukacin haɗuwa. Sannan ta mata alamun za su haɗe wai motocin Malik sun ƙaraso. Za ta iya tsayawa ba zai ritsa ta a tsaye. Ita kam sai ta rasa to ina za ta nufa. Ta koma ne har ya shige ko kawai ta yi tafiyarta. Tunawar da ta yi na lalle ya biyo ta wajen ƙaramin falo ne ya saka ta ƙarasawa ƙaramin falon, domin shi babban falon akwai hanyar shigarsa. Shi ya sa ta yi tafiyarta hankali kwance tana kallon Abdallah, wanda hakan ya sa ta ji kamar hankalinta na neman tashi, don irin ramar da ta ga ya yi. A lokacin da take ta ƙoƙarin daidaita kanta tana ganin yacce ya wani zuba mata ido, yana sauke mata murmushi mai ratsa zuciyar nan, hannayensa buɗe, don kawai ya tsokane ta domin yakan yi mata haka, sai ya buɗe hannayensa ya ce ta zo, ita kuma sai ta goce. Ta ce ta ƙi ɗin, sannan ta bi shi da harara. Hakan na matuƙar saka shi nishaɗi. Hannayensa a buɗe yana murmushi ya ce, "Zo jikina masoyiyata." A lokacin da take shirin sakar masa harara gabanta ya kwance-kwance ya faɗi, sakamakon shigowar da Malik Yusuf bin Bello ya yi, kuma idanuwansa tsaye a kansu. Kallo ya kalli Abdallah wanda ganinsa ya saka shi faɗaɗa fuskarsa da murmushi, ya miƙe tsaye don girmamawa a gare shi, domin dama sun san juna, yana siyan manyan motoci a wajensa, sai dai ba su da wata mu'amala ta kusa da kusa, ko siyan motar wata mota ce da ya so sosai, shi kuwa ya ƙi saidawa sai Honorable ya saka baki ya saida masa ita. A hankali Yusuf ya ɗan so lumshe idanuwansa, sai dai wani irin zafi da sukar da suka yi masa ya hana shi abin da ya niyya, har ya sake buɗe su tar a saman fuskarta da ta nuna alamun damuwar da bata san ko ta meye ba, don ta ɗan ɗago da sauri za ta yi magana ta ga ya kauce fuskarsa daga barinta, ya maida wajen Abdallah da sam bai san abin da yake faruwa ba, domin hannu ne ya miƙo masa don su yi musabaha. Idanuwansa ya lumshe a hankali bayan ya kalli fuskarsa a natse. Ya lumshe idanuwa. A natse ya fitar da hannunsa daga cikin alkyabbarsa mai ɗumi ya amshi gaisuwar barka da zuwan da yake yi masa. Sai dai yana amsawar da ɗan sakin fuska ya shige ciki-ciki cikin takunsa yacce ya saba.
Ba za ka taɓa cankar halin da yake ciki ba a haka, domin sam bai nuna abin da yake ciki ba. Kai za ka iya cewa babu abin da ya gani har ya ɓace wa ganinsa. Yanayinta ya nuna tashin hankalinta a bayyane, har ta zauna ta dafa gaban goshinta ranta na ƙuna. Da ɗan yanayin damuwa da ganin damuwarta ya ƙaraso kusa da kujerun ya zauna yana faɗin, "Me yake faruwa? Ko na yi laifi ne?" Rai ɓace ta ɗago dubanta tana dubansa, ta buɗe bakinta tana faɗin, "Na sha faɗa maka a nan ƙasar Hausa kake. Na faɗa maka bayan ƙasar Hausar ka haɗu da wacce ba ta ɗauki hakan matsayin abin da ba laifi ba. Ko a Larabawan kuna rungume wacce ba muharramarku ba ne. Ni ba muharramarka ba ce tunda babu wanda ya shaida ɗaurin aurena da kai. Me yasa kake son zubar min da mutunci a wajen da aka ɗauke ni, ake son ba ni daraja ne? Haba don Allah, yanzu me kake so ya kalle ni da shi?" Faɗa ne take yi kamar wanda ya wuce misalin ɓacin ranta. Hakan ya sa ya zuba mata ido har ta dasa aya sannan a sanyaye ya furta, "Ki yi haƙuri. Ban san hakan zai ɓata maki rai ba. Kuma idan kina so sai na nemi alfarmar ganinsa na faɗa masa, tunda kike hakan bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Hasali ma ina miki haka don na tsokane ki ne. Please ki yi haƙuri." Yanayin fitar amon muryarsa da ya ce ya haɗe hannayensa yana ba ta haƙuri, suka ankarar da ita abin da ta aikata. A hankali ta lumshe idanuwanta, wata matsananciyar kunya na lulluɓe dukkanin gaɓɓan jikinta da ƙofofin hancinta da idanuwanta. Ko ba komai Abdallah ba yaro ba ne, kuma kamar abin ya saka ta a fushi fiye da misali, domin sai da ta rufe bakinta bayan ya shiga ba ta haƙuri a can ƙasan zuciyarta. Ta rinƙa tunanin me kenan? Ita da ke rayuwa da dukan ƙirjin cewa in dai Allah ya yarda da ita duk wani wanda zai ƙi yarda da ita ya jima bai ƙi yarda da ita ba. Shi ne za ta damu don wannan mutumin ya wani yi mata kallo kamar ya kama kurciya? Kai ko da yake wallahi bai iya kallo ba. Wannan kallon nasa sak irin wanda za a yi wa wacce aka kama da ƙato ne. A hankali ta ɗago dubanta ganin Abdallah na ƙoƙarin sake ba ta haƙuri da muryarsa da ke karyar mata da zuciya. Babban mutum irin wannan? Mutum mai alfarma sosai a rayuwar yau da gobe? A hankali ta ɗan zuba masa ido. Yacce idanuwansa suka rine da abin ciwo da kuma tashin hankalin da ke neman damunsa ne ya ɓata mata rai. Don a rayuwa ƙwarai yana kiran damuwarta tashin hankalinsa. Don haka ɗin ne, sai ta ji tausayinsa ya kama mata zuciya. A hankali ta sakar masa murmushi tana kallonsa ƙasa-ƙasa ta ce, "Ka gani ko? Ba na ce maka mu a nan idan mace na ɗaga wa namiji murya marinta yake yi ba? Me yasa kake ƙyale ni ina ɗaga maka murya sama da naka?" Shi ɗin ma murmushin ya yi ya kama shi, yana kallon ta ya ce, "Anya kin san so kuwa? Na tabbata da kina jin abin da nake ji a kanki da ba za ki taɓa tunanin ni zan iya saka hannuna a jikinki ba. Yaya ma zan iya dukan mace sai ka ce mahaukaci? Ba a dukan mace. Mace tana da daraja. Duk mai dukan mata jaki ne, jahili ne, mahaukaci ne, don bai san abin da yake ciki ba. Ba zan taɓa iya aikata hakan ba, sabida ina son ki sosai." Rauda ta sadda idanuwanta tana jin suna ciko mata da ƙwalla. Ita kam me za ta ce wa wannan bawan Allah? Me za ta faɗa masa ne? A halin ƙura ya san ta, domin a ranar da suka fara haɗuwa yana ba ta kuɗi ta karɓe ta gudu da nufin ta ci banza, har tana ikirarin ire-irensu su kama 'yar mutane su lalata ne a kan 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba. Sannu a hankali ya gwada mata ita ce baƙuwar kuɗi, shi ba wannan ya kawo shi ba. Muryarta a sanyaye ainun tana kallon fuskarsa ta furta, "Abdallah, yaya za ka ce ban san so ba, bayan ina son ka?" Idanuwansa ya tsira mata, a hankali ya furta, "Da gaske kina so na?" Rauda ta yi murmushi don yacce ya yin ya ba ta dariya sosai. Kai ta sadda a hankali ta gyaɗa masa ta shiga wasa da 'yan yatsunta. Tana tambayar zuciyarta to me ma zai hana ta son sa? Ai wannan guy ɗin shi ne daidai da Rauda, shi ne daidai da zamanin Rauda. A tausashe bayan ya ɗan sake matsowa ɗan dab da ita kaɗan ya furta, "Alhamdulillahi, kin san ko yanzu zuciya ta buga ta samu farin ciki, yau kin faɗa min kina so na, alhamdulillahi, abin da ya rage min mallakar ki, ki faɗa wa ma a bani abata mu tafi, ki sanar mata ta taimaka min na mori lokacin da nake da shi da wacce nake so, please ki min wannan aikin." Rauda ta ɗan zaro ido tana ɗan matsawa, don ba ta so suna irin zaman nan, ta ce, "Wannan kam ni dai ba aikina ba ne. Abin da na san aikina ne idan an tambaye ni, Rauda kina son ɗan saurayin Balaraben nan? Sai na ce na'am, ya Ummi." Dariya ya kubce masa wacce ya jima bai yi ba, har yana nuno mata hannunsa.
Don ba ta daina ba shi dariya ba idan ta ce masa ɗan saurayi, yakan yi dariyar hakan sosai. Da wannan firar suka samu zuciyoyinsu suka yi sanyi. Sannan bai ɗauki lokaci ba da kansa ya nuna mata zai tafi, don sun gama magana da Ma. Ta sanar masa insha Allah da zarar sun yi maganar da Ba ko da Malik za a neme shi don bincike, sannan a saka ranar aure, don ita ma ba laifi ya burge ta. Tana fatan ya riƙe mata yarinya da kyau da amana. Ɗakin Ma ta nufa ta sanar mata zai tafi. Ma ɗin ya ta fito suka yi sallama, sannan ta nuna wa Rauda ta je ta taya Salima kula da baƙin yayansu. Hakan ya sa ta tafi shi ma ya wuce, ba tare da ma ta yarda ta yi masa rakiya ba. Ma ɗakinta ta koma ta yi kwanciyarta. Ita kuma Rauda ta nufi wajen da muryoyin maza ke tashi, suna ɗan zantawa. Ta ja ta tsaya tana tunanin shiga ko komawa. Ɗan kwalin nan ta warware ta yafa saman kan nata, sannan ta saka hannunta ta tura ƙofar ta madubi da babban falon. Wani irin sanyi ne ya yi mata bismillah, sai ƙanshin turarukan da ta kasa gane wanne ya fi dukan zuciyarta. Na wutar da ya gama kama ko'ina ko na ruwan, ko na baƙin da suka gama gauruwa, suka ba da ƙanshi daban-daban. Kasa duban mutanen falon ta yi. Abu ɗaya ta gane shi ne matan na gefe ne mazan na gefe. Tafiyar ta mata da maza ce kenan. Bayan wannan sai muryar Salima da ta yi kiranta ƙasa-ƙasa sosai, domin dama ita ma tamkar tana cikin ƙaya, ji take yi wajen ya girmi tsayuwarta. Sai dai kasancewar ya nuna ba ya son bayin gidan su kula da baƙinsa, dole ita ƙanwarsa ita za ta kula da su ɗin, domin ma na ganin sauran ta ƙi turo su ta tabbata da dalili. A sanyaye ta ƙarasa kusa da Salima da ke saka ƙanƙara da abin ɗaukar ƙanƙarar a cikin babban jug na kwalba, sai da ta cika shi sannan ƙasa-ƙasa ta ce, "Gwara da Allah ya kawo ki. Ɗauki wannan bari na ɗauko sauran kofunan mu kai wa matan, na gama kai wa mazan." Rauda bata ce komai ba ta saka hannunta ta ɗauka, suka nufi wajen matan nan suka kai suka ajiye. Salima ta fara zubawa. Rauda na saka ƙanƙarar suka ji murya a tausashe sosai an furta, "Rauda." Da sauri Rauda ta ɗago kanta, domin muryar nan ai ba muryar da za ta mance ba ce ba, ko da a cikin mafarki ne. Idanuwansu ne suka sarƙe da juna ita da Bara'atu. Da sauri ta ɗan zaro ido, ita ma da ta furta sunan da wasuwasi, don ba ta ga abin da ya haɗa Rauda da ahalin nan ba, ba ta taɓa kawo wa ranta za ta ganta a nan ba. Ta zaro idon wannan karon da ɗan ƙarfi ta furta, "Rauda, ke ce?" Rauda ta lumshe idanuwanta da sauri ta ajiye abin saka ƙanƙarar, idanuwanta na tara ƙwalla tana kallon ATU. Miƙewa ATU ta yi tana ajiye wayarta saman kujerar, nan ta ƙaraso da sauri ta kama hannun Rauda, ta nufi waje da ita. Salima ta raka su da ido, tana son bin su amma tana tsoro, sai da ta ji mijin Rauda ɗin na faɗin, "Ikon Allah, dama aminiyar aminiyata na gidan nan muka yi ta neman ta." Yusuf da ke zaune cikinsu kansa tamkar ya fashe masa don tsananin ciwon da yake masa, jikinsa kuwa zafi ne da shi na gasken gaske. Idanuwansa a lumshe suke. Tun suna tsokanarsa cewar dama yaya lafiyar kura ballantana ta yi hauka, har suka zura masa ido suka ci gaba da firarsu, don sun zo wallahi bai isa ya kore su daga zuwansu ba. A cikinsu da yawa na son zantawa da shi, amma sai haƙura suka yi don ƙarara alamu sun nuna ba zai iya doguwar firar ba. In dai ya ji surutun ya yi yawa ne yake buɗe idanuwansa ya rinƙa bin su da kallo, a ransa yana ayyana, ƙartin banza kun zo da matanku kun wani saki baki sai surutu kuke yi, na za ku ɗan rinƙa daidaitawa ba, an girma sai shirme. Sai dai bai furta a bayyane ba, ya dai yi wa kansa alƙawarin sai ya tura wa kowanne wannan saƙon, idan ya so su dawo su cinye shi. Suna fitowa ta nufi ƙaramin falon da suka bi ta ciki, suka ƙarasa babban da Rauda sannan ya cika hannunta da ƙarfi, ranta ɓace tana buƙatar nuna ta da yatsa ta ce, "Dama kina raye, kina duniyar, amma kika kasa ɗaukar waya rana ɗaya ki yi kirana ki ji muryana. Ni da na damu da ke shi ne nake sintirin neman inda kike, tun da na je wajen Mama ta ce min ba ta san inda kika shiga ba har a asibiti aka kwantar da ni don damuwa. Ke shi kenan ba za ki taɓa mayar da ni 'yar uwarki kamar yacce na mayar da ke ba. Kina cikin Nijar zuwa inda nake ya gagare ki. Alhamdulillahi tunda kina nan raye, kuma lafiyarki ƙalau. Ni ma daga yau zan cire ki a raina, na haƙura da zumuncin tunda ba kya so." Atu ta ƙarashe tana fashewa da kuka, Don wallahi Allah kaɗai ya san yacce ta ɗauki Rauda a ranta. A lokacin da ta ga ta yi sati 3 cif a gidan miji ba Rauda ba labarinta, sai ta shiga neman ta. Ta daina fashin ta rinƙa neman layinta, amma ba ta samu. Nan ta shiga ɗaga hankalinta da na mijinta, amma a banza. Sannu-sannu har ta yi wata 2 a gidanta, sannan ta tada hankalin kowa har ya ɗauke ta suka je gidan su Rauda ɗin. A nan ne Mama ke ce mata ba ta san inda take ba, kamar da wasa, har sai da ta sha ƙarin ruwa don tunani da damuwar ina Rauda za ta je, ina za ta je jama'a, domin a duniyar Rauda babu abin da ba ta sani ba, idan har Rauda ta ɓata ba ta san inda za ta nufa ba kuma. Hankali tashe Rauda ta ƙaraso inda take kukan nan, da sauri ta riƙo hannayenta ita ma hawayen na zubowa daga gurbin idanuwanta. Murya a raunane ainun ta ce, "Haba Atuna, don Allah kar ki yi fushi da Raudanki. Idan kika yi fushi ina zan saka kaina ne? Ke kin san ba dai maganar ba na son zumunci da ke ba. Idan ban yi da ke ba to wa zan iya yin zumunci da shi? Kin fita daga sawun ƙawa, kin jima da zama 'yar uwata. Wallahi na cire layinmu da muke magana da ke ne, saboda na yi wa anty biyayya. Ke ma a yanzu da kike wuyan wani so kike a ci gaba da irin na jiya? Kin yi aure Atuna, babban burina ki zauna ƙalau a gidanki, ki fuskanci rayuwar aurenki, ki zauna lafiya da mijinki. So kike yi kullum na kwaso na zo mu wuni muna shirme har ki kasa kama darajar da ya dace ki kama a wajensa ta hanyar shimfiɗa rayuwar da ta dace a tsakanin ke da shi? Kin manta me muka ce? Eh, muna iya auren mai mata, kuma muna iya shafa karatun da ya jima yana ɗauka daga wajenta, in dai ba yadda ya dace ta ba shi ba ne. Don Allah ki tausaya wa aminiyarki ki yafe min." Atu na kallon ta, ta tabbata wayon da ta saba yi mata don ya sauko idan ta yi fushi take yi mata, sai dai na yanzun ya matuƙar taɓa mata zuciya. Tana kallon ta murya a raunane ta ce, "Wacce anty ce za ki yi wa biyayya? Me kike yi a nan? Tun yaushe kika zo? Dama kina da alaƙa da Malik Yusuf ne?" Wajen kujerar da suka gama fira da Abdallah ta ja ta suka zauna. A zuciyarta tana tunanin me za ta faɗa mata dangane da tambayar wace antin da ta yi mata. Sam ba za ta so ta ce wa Atu ƙanwar mahaifiyarta ta ja mata kashedi da hulɗar da ke tsakaninsu ba. Ta faɗa mata ruwa fa ba sa'an kwando ba ne. Ta nuna mata kwaɗayin da take yi ya dace a ce ta ƙoshi, don ta samu wanda ta samu a tare da Atu. Ta shaida mata yanzu Atu darajarta ta ƙara ɗaukaka, ya dace ta ba ta lafiya ta yi zaman aure. Kai tana ganin maimaita wannan kalaman ma Atu wani tashin hankali ne da ɓata wa kai rai a banza da wofi, domin duk abin da ƙanwar mahaifiyarta ta faɗa gaskiya ne, zaren ba kalar yadin ba ne, shishshigi kuwa ba shi da wani amfani, kuma ba laifi ta ginu da taimakon Atu, ba za ta yi ƙaryar hakan ba. A tausashe tana kallon ta ta ce, "Wane kike son ji a ciki? Ho Atu, maimakon mu yi ta murnar ganin juna shi kenan sai rigima." Atu ta ce, "Kowane ina son ji malama, ba wani, kowanne ina son ji." Rauda ta yi murmushi don ta tabbata Atu za ta neme ta dama, sai dai ta ɗan ba ta waje ne don ita ma ta huta da zagin da wasu cikin ahalinta ke yi mata. Tun suna zuwa makaranta tare, wani lokacin cikin 'yan uwan Atun da suke uba guda za ka ga ana yada mata magana, ko idan an zo shiga mota, sai su baje a ce ita ta shiga but. Sun sha shigewa but ɗin ita da Atun, don idan ta ce za ta zo a ƙafa sai Atu ta ce ita ma za ta zo a ƙafa. Direba ke ƙiyawa, don ba zai taɓa kai yaran gidan babu wata ba, kuma har ga Allah shi bai ga abin da Rauda ta yi musu ba, ga waje nan sun ce babu. Idan ya ɗauke ƙafa ya nemi ƙin zuwa inda take ita sai ta zo inda take ɗin. A dole ta haƙura da duk wata kyara da hantara da gorin arziki, ta toshe kunnayenta, ta runtse idanuwanta, don ta riga ta gane ko me za ta yi ba za a raba zumuncinsu ba, sai kawai suke tafe a haka. A tausashe ta ce, "Na jima a nan ai Atu, tun ranar da aka naɗa shi sarauta muka zo nan, kafin a naɗa shin kuwa na kwana ɗaya a wajensu. A taƙaice dai su ɗin iyayen marainiya ne, mahaifiyarsa ce ta ɗauke ni, mahaifinsa ya ce ya ji ya gani, shi ne suke riƙe da ni." Atu da jikinta ya fara wani irin masifar sanyi tana kallon ta ta ce, "Kamar yaya suka ɗauko ki? Mai ya same ki a gidan uncle ɗin?" Ajiyar zuciya Rauda ta sauke, a sanyaye ta shiga labarta mata abin da ya faru, tun daga ɓatan uncle har zuwa sace Abdul da abin da ya wakana bayan haka nan. A hankali Atu ta saka hijab ɗinta ta rufe fuskarta, tana girgiza kanta, don kukan da take tarewa. Da ƙyar ta iya sassautawa tana kallon Rauda da ke faɗin ta daina, wai meye na koke-koken. Atu ta ce, Shi ne kika ƙi zuwa inda nake? Shi ne kika ƙi ki ɗauki Abdul ku zo wajena? Kin san ko ba ki zauna a gidana ba kina iya zama? To masu saurare.